Bismillahir Rahmanir Rahim. Huriya, kashi na 17. Ta waya Gogo ta faɗa Baffa halin da ake ciki, sannan ta ɗauki permission ɗin fita tare da Iyami. Sanin yadda ɗa da uwa suke, ya sa Baffa ya amince masa su tafi. Ba don wannan babban dalili ba, ba zai taɓa yarda da ɗayansu ya sake taka gidan ba. Domin bai manta cin mutunci da kuma wulaƙancin da Abba ya musu ba. Gogo da kanta ta fita maƙota ta samo direban da zai tuƙa motar Amma, don ba za ta iya tuƙa motar yanzu ba, ita kuma ba iya ta ba. Haka ma Ruƙayya, balle kuma Huriya da bata gama girma ba. Gogo da Amma suka shiga baya, Huriya ta shiga gaba, haka bar Ruƙayya tsaron gida. Ba su isa gidan ba sai da suka biya suka ɗauko Hindu, domin ɗazun kamun ta bar gidan, ta faɗa Amma idan aka ɗauko Hamad a faɗa mata. Alhamdulillah, Allah ya kama mana su lafiya. Shi ne abin da Gogo da Hindu suke faɗi. Direban da ya ɗauko su kuma yana ƙara ba su labarin yadda aka sace wani, shi ma suka karɓi kuɗi mai yawa. Ƙasar ce ta lalace, Allah dai ya kawo mana sauƙi. Amma ta amsa addu'a da Hindu ta yi da amin. Dama bata ce wa kowa komai ba, sai murmushi da take tana ɗaukin arba da ɗanta. Sai da ta isa gidan, sai kuma ta soma tambayar kanta me yasa ta zo. Wani baƙin ciki ya rufe ta, ta kasa shiga ɓangarenta da babu komai. Ta tsaya, kuma ta ƙi yarda ta shiga ɓangaren Hajiya Kaltume. Daga ita har Gogo a harabar gidan da direba ya faka motarsa, a nan suka tsaya suna jiran isowar su Hamad. Iya mu kuma? Namara ta ɗaga kai. Me ta zo yi? Tarban su Hamad mana momi, kin manta yau za su dawo? Ya Yasir ma sun tafi gurin ɗauko su. Au, haka ne fa. Kin san abin da babu ruwanka daɗin kallo gare shi. Ni na manta ma. To ina take? Tana can a babbar haraba a tsaye ita da waɗanda suka zo, har da Gogo da Huriya. Momi ta ɗan yi jim, kamun ta girgiza kai. Wallahi har ta bani tausayi. Ta shiga matsanancin hali a shekarar nan. Ga ciki, ga saki, ga sace ɗa. Da dai ku zai tausaya mata ya dawo da ita. Sai ta riƙe ‘ya'yanta, ni na huta ma. Dama ba na son riƙon ‘ya'yan wasu. Dan na san yanzu Alhaji zai ce su dawo gidan nan. Da zarar sun dawo kuwa ba su da gurin zama sai ɓangare na. Ni tausayi suke bani. To sarkin tausayi, je ki ce su shigo falo su zauna mana. Namara ta waro ido da mamaki. Su shigo momi, ko dai bakar magana kike faɗa min. To ya za a yi? Ai da an yi haihuwa kuma zance ya ƙare. Ba don tana da ‘ya'ya a gidan nan ba ai ba za ta zo ba. Da zarar an haihu kuma shi kenan sai haƙuri. Kuma don girman Allah kishi na meye? Ina zan tsaya ina kishi da ƙaramar yarinya kamar Iyami? Level ɗina kuma ba zai taɓa haɗuwa da nata ba. Har abada dukkansu na fi ƙarfinsu, sai dai ta kara da Kaltuma baƙar akuya. Namara ta tashi da kuzarinta ta fice daga ɗakin, da sauri ta sauka ƙasa ta buɗe ƙofar falon ta fita. Sai da ta fara gaishe su bayan ta isa gurin da suke. A lokacin amma har ta kai zaune a cikin mota, dan bata yarda ta zauna a kujerun baƙi ba da ke waje a gidan. Amma, momi ta ce ku shigo ciki wai ku zauna kamun su iso. Amma ta kalli Namara tana murmushi. Ki ce mun gode, za mu tsaya a nan. Ai tunda ita ta ce mu shiga, mu shiga kawai zai fi mana tsayuwa a nan. Inda na rufe baki, masu gadi suka buɗe gate. Motar da aka je ɗauko su Hamad da ita ta kunno kai cikin gidan. Gaba ɗaya sai hankali ya koma can. Hajiya Kaltume, Salma, Mama, Kairi suka fito daga ɓangaren Hajiya Kaltume da gudunsu. Har Hajiya da jiki ya hana ta walwala yadda take so. Namara ta shiga ɓangarensu da gudu kiran momi. Abba ma ya fito da waya a kunne, sai dai fuskarsa babu annuri ko kaɗan. Ba irin wanda ransa ya ɓaci ba, rashin annuri ne irin na wanda ya rasa wani abu. Fuskarsa ma gaba ɗaya launinta ya canza. Amma ta fito daga cikin mota ta nufi motar da Yasir ya fito yana hawaye, Ruma kuma na rusa kuka. Ina Hamad? Ina Hamad? Amma ta tambaya domin yaronta ne kaɗai bata ga ya fito daga cikin motar ba. Haka rasa mai ce mata komai, har ta isa gurin ta tsaya tana kallon su. Murmushin da ke fuskar tana ƙoƙarin gushewa. Yasir, ina Hamad? Don Allah ku amsa min. Amma, sun kashe shi. Sun kashe Hamad. Ruma ta faɗi da ƙarfi tana kuka. Momi ta ɗora hannu akai tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma kuma ta yi baya-baya kamar mai tafiyar baya, sai Hinda ta riƙe ta. Ta rantsa ido, ta kai hannu ta dafe cikinta da ke zullo, ta durƙusa akan gwiwoyinta ta dafe ƙasa. Hajiya Kaltuma ma kuka take, ta nufi yadda ta riƙo hannunta da niyyar ta rungume ta, amma sai Ruma ta buge hannun Hajiya Kaltume. Ta nufi mahaifinta tana kuka, ta rungume shi yana hawaye. Kusan kowa a gurin sai da ya hawaye. Su ba mu gawarsa to mu gani. Idan da gaske ya mutu su ba mu gawarsa. Su ba mu mu gani. Wallahi bai mutu ba. Ɓoye shi suka yi. Hamad yana nan da ransa. Huriya ce take magana tana kuka.
Gogo ta riƙo ta ta rungume ta, ita ma tana kuka. Take kuma ta suma, aka kwashe ta ita da Amma sai asibiti. Aka wuce da Amma ɗakin haihuwa, Huriya kuma aka kai ta emergency. Bayan naƙuda ta awa 49, Amma ta haifi tagwayen 'yan biyu duka maza. A madadin ta yi murna ta samu 'yan biyu, sai murna ta ta koma mata ciki, saboda tunanin Hamad ba ta da wani kuka sai na Hamad. Washe gari aka sallamo ta daga asibiti bayan sun mata ɗinki, kuma sun ɗora ta akan maganin da za ta riƙa sha na hawan jini. Sannan suka hana a yi mata wankan ruwan zafi domin jinin nata ya hau sosai, irin hawa da ba don Allah ya kiyaye ba, da abu ne mai wahala ta fita lafiya. Har lokacin Huriya tana asibiti, Hajiya Binta na jinyarta tare da taimakon Rukayya. Kwanan ta biyu bata san inda kanta yake ba. Bayan ta farfado sai ta zama bata da wani kuzari. Sai da ta sha drip da manyan allurai sannan ta samu sauƙi. Washe gari ita ma aka sallame ta, wato kwana 2 bayan sallama Amma. Wani abu da ya ba wa kowa mamaki, ciki har da Momi, kuma ya ɗaure wa Amma da Hajiya Binta kai. Shi na ƙin leka Alhaji Haruna asibiti ko gida da sunan duba Amma ko kuma duba yaran da aka haifa masa. ‘Yan uwansa na nesa da na kusa duk sun je sun duba ‘yan biyu, kuma sun je duba Huriya. Wasu ma ba su samu labarin abin da ya faru ba, sai da suka je barka ‘yan biyun. Sai dai rashin zuwa duba yaran da kowa yake musu lale marhabin da zuwa duniya, bai hana Abba ya kyautata musu ba, ko kuma ya musu duk wata hidima da ya kamata uba ya wa ‘ya'yansa. Abba ya yi komai, tun daga kan tufafin mai jego har na jariransa. Sai dai Amma ba ta yi taron suna ba, duk kuwa da kasancewar ba a yi taron gaisuwa a gidanta ba. An yi zaman makoki a gidan Abba, kuma an masa sallatul ga'if, wato sallar da ake yi wa gawar da bata kusa. Ta ko ina Abba ya karɓi gaisuwar mutane ana ta jajanta masa. Duk wa'annan kwanakin da awoyi, Huriya a ɗaki take rayuwa, domin ba ta son ganin kowa. Idan za ta yi alwala sai ta shiga ban ɗaki ta yi, idan ta yi sallah ta kwanta. Ba ta so a yi mata gaisuwar Hammad. Ba ta fitowa idan mutane suka tambayi ina take. Idan kuma aka shigo sai ta rufe kunnuwanta, ba ta sauraron kowa. Ita kaɗai ke ta ƙi yadda Hammad ya mutu. Ranar sunan yaran ma sai da ta sa kowa kuka, domin ihu ta yi ta yi, wai me yasa Amma ta saka yaran sunan Hammad? Amma da biki saka Hammad ɗin ba, wallahi Hammad bai mutu ba. Ƙarya suke yi, Amma dan Allah ki cire, ki saka masa wani sunan ba Hammad ba. Amma ta aje Little Hammad ta kama Huriya ta rungume. Huriya, dole mu karɓi wannan gaskiyar. Tana da ɗaci, amma dole ne mu karɓi ƙaddara. Duk yadda kike son Hammad na fi ki son shi, domin ni ne na ƙudarsa na haife shi. Ina jin fiye da yadda kike ji. To me yasa kika sa masa Amma? Why? Why? Amma ta girgiza ta da ƙarfi tana kuka. Saboda ya mutu Huriya. Baki ga Allah ɗaya ya karɓa ya ba mu biyu ba? To sai mu gode masa. Yadda ya so haka yake aiwatarwa. Hamad ya tafi, tafiya ta har abada. Ya kamata ki karɓi wannan. Wannan shekara haka ta zo mana. Huriya ta saki jikinta sai ta lankwasa ta yi baya. Amma ta sake ta ta faɗi akan kafet ɗin. Ita kam ta kasa yadda ɗan uwanta ya tafi ya barta. Faɗan da suke yawan yi shi yake damunta a yanzu. Me yasa take rama idan yi mata abu? Kowane motsi yana tana mata da ɗan uwanta ne. Bata taɓa sanin tana ƙaunarsa ba sai yanzu da baya kusa da ita. Ina ma ita aka ɗauka ba shi ba. Haka take yawan ayyanawa a ranta. Kusan kowa a gidan sai da ya kuka, kuma aka rasa wanda zai rarrashe ta, sai yayanta Yasir. Domin shi kaɗai ya fahimci manufarta kuma ya mara mata baya, cewar Hamad bai mutu ba. Domin karɓar gaskiyar cewa ya mutu shine ƙarya a zuciyarta. Hajiya, ki yi haƙuri don Allah. Ba na so ina musu da ke akan abubuwa. Amma yaran nan da iya ta haifa nawa ne. Idan ina buƙatar ganin su ba sai na jira wani ya bani shawara ba. Ayyukan ne sun yi min yawa a yanzu, amma da zarar na samu lokaci zan je in duba su. Idan suka yi ƙwari ma aka yi yayansu, ɗauko su zan yi in dawo da su gidana, domin zuciyata ta fi amintuwa da haka. Hajiya Binta ta kalle shi tana mamakin yadda yake iya buɗe baki ya musa mata a duk lokacin da ta yi masa magana zuwa duba twins ɗin da Amma ta haifa. Tsoho, me yake damunka? Wani lokaci ne baka da shi akan iyalinka? Hajiya, kin san kasuwanci na ba ɗaya ba, kuma idan ina son ganin yaran nan, ni zan je da kaina na gani. Ina ce dai na sauke duk wani haƙƙi na uba ko? To baka buƙatar ganin su kenan? Haka nake nufi. To ni da nake buƙatar ganin su zan tafi. Ko me ya rufe maka idanu ka kasa taka kafar ka gidan iyami, Allah ya yi maka shi tsoho. Yau sati ɗaya da haifa maka ‘yan biyun nan, kyautar Allah, amma ka kasa taka kafa ka je ka duba ‘ya'yanka. A gaishe su Hajiya, zan leƙo insha Allah. Kuma idan kin tafi ki faɗa mata next week Huriya za ta dawo, don zan aiko da mota a ɗauke ta saboda makaranta. Yana magana ya miƙe tsaye.
Abin da bai saba yi ba. Ko magana Hajiya Binta take masa baya iya ɗaga kai ya kalle ta, tsabar biyayya. Amma a yanzu duk ya canza mata. Abin da bai mata da ƙuruciya ba, a yanzu da girma ya kama shi shi yake yi. Baki saki Hajiya Binta ta bi ɗan nata da kallo har ya fice, sannan ta girgiza kai hawaye yana ciko idanta. Allah ka shirya bawan nan naka. Allah ka karya duk wani abu da aka yi masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta rabka uban tagumi tana ƙoƙarin ganin bata bar hawayenta sun zubo ba, domin ta san illar zubar hawayen uwa ga ɗanta. Har Abba ya isa gida, bai daina ganin laifin Hajiya ba. Ganin yake tana masa kutse a cikin lamuransa da bai kamata tana cusa kanta ba. Shi dai aka haifa wa yara, to damuwa kuma na me, tunda har bai ce ba ‘'ya'yansa ba ne, kuma ya yi musu duk wata hidima da ya dace uba ya wa ‘'ya'yansa. Ba ta inda ya ji sanyi kamar ta gurin da Hajiya Kaltuma take dafa masa, ita ma tana ɗora Hajiya Binta laifi, tana ba shi gaskiya na ƙin son zuwan da yake. Gaskiya ita Hajiya ba a haka, da sai ta sa maka ido ta gani. Ina laifin duk wata hidima da kai? Kuma yara idan suka yi wayo ai sai ka dawo da sunan gurin momi, sai ta ci gaba da kula da su. Tunda tana da masu aiki ba ɗaya ba ba biyu ba, za su riƙa musu komai. Ni ma dai haka na gani, amma ta kasa fahimta, sai laifina take gani. Gaba ɗaya ta rufe ni da faɗa. To ya za ka yi? Sai haƙuri. Ka san ba ta haɗa iyamu da kowa ba a gidan nan. Duk dai abin da ya dalili, ya raba. Amma dai Hajiya bata ɗauki kowa surukarta ba sai Iyami. Wani yaushe Huriya za ta dawo ne, Alhaji? Tana magana ya aje kofin da ke hannunsa, ya amsa mata. Next week, na faɗa Hajiya idan ta je ta faɗa Iyami, zan aiko da mota a ɗauko ta saboda makaranta. Hajiya Kaltuma ta ɗan taɓe baki tana shafa zanen atamfar da ke jikinta. Makaranta ma ai ba ta jira, Alhaji. Yanzu kan sai dai a canza mata makaranta, a mai da ita ta government. Ko ba komai ta ɗan rage kewar Hamad, don na san abin zai ta damunta. Amma idan ta koma wata makaranta ta samu sababbin ƙawaye, kewar za ta ɗan ragu. Kuma ka ga yanzu private school ai duk an yi nisa a karatu, sai dai ta gwamnati, ita ce za su karɓe ta ko don larurarta. Abba ya yi shiru kamar mai nazari. Idea Hajiya Kaltuma ce na sa ta a wata makarantar ta gwamnati bai masa ba, sai dai ba zai iya nuna mata hakan ba. Ko kuma a kai ta wata makaranta, amma makarantar gwamnati ba ta cika yin kyau ba. Bayan kuma ga duka 'yan uwanta a private school, kuma kuɗin biyan makaranta ai akwai su, ba wai babu ba. Ba shi za ka duba ba, yadda Huriya take da ƙoƙari a makaranta, ko ina za ta iya karatunta, kuma za ta gane kamar sauran 'yan uwanta. Dama kuma ta fi su basira. Ni dai gaskiya shawarar da nake baka, Alhaji, a kai ta government school, kuma ba na son ka Musa min akan haka. Kai fa ka san Huriya kamar 'ya take a gurina. Yadda ba zan so abin da zai cutar da Ruma ba ko Kairi, to ita ma ba zan so abin da zai cutar da ita ba. Shikenan, tun da haka kike so, za a yi, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Fuska Hajiya Kaltuma ta faɗaɗa da murmushi. Amin Alhaji na, Allah dai ya ƙara rufa maka asiri, ya ƙara wadata ka. Amin. Ya amsa cikin rashin jin daɗin rai da bai isa ya nuna a fili ba. Abinka da makiran mace, haka ta dinga jansa da hira tana taɓo ɓangarori da dama na kasuwancinsa. Sai dai bai ya faɗa mata abubuwan da take son sani ba. Sai dai ta fahimci wasu ɓangarori kuma har ta nuna masa sha'awarta na son fara kasuwanci. Abba ya dariya. Kaltuma, ina za ki iya kasuwancin crude oil? Kina mace. Wannan kuma ai sai mu maza. Alhaji, ka manta karin maganan da Hausawa suke cewa ne? Duk abin da namiji zai iya, mace ma za ta iya? Ai mata ma kansu ya waye yanzu. Ana damawa da su sosai akan crude oil. Amma 'yan boko, Kaltume, ke da ko firamare biki ba? Ina ke ina wannan kasuwancin? Da ma dai Nafisa ce ta ce za ta yi, ba zan Musa mata ba, domin ita tana kasuwanci sosai, ta san kan kasuwanci, domin shi ta karanta, kuma mahaifinta ma kin san waye shi, ba sai na faɗa miki ba. Amma ke Kaltume, ina ke ina wannan kasuwancin? A take fuskarta ta canza, domin ya taɓo mata inda ba ta so. Ɗauko zancen momi ya ce ta fita wani abu, ga kuma cin fuskar da ya mata na cewar ko firamare ba ta yi ba. Alhalin kuma gaskiya ya faɗa. Haka ta yi rayuwa rayuwar ƙauye, ba arabu ba boko, sai talla, kafin ya auro ta. Alhaji, na ga dai kai ma dai ba kasuwancin nan ka karanta ba, amma kake kasuwancin nan. Gashi nan kuma yanzu ka koma ɗan bokon, har turanci kana ji. Abba ya cire gilashin idonsa yana dariya. Kaltume, ni fa na yi boko, kuma na yi zurfi. Kawai dai rayuwa ce ta yi tsanani, kuma kasuwancin ya fi tsaya min a rai. Shi yasa na watsar, na fara kasuwancin. Kuma da yake arzikin nawa a nan yake, kin ga 'yan bokon ne a ƙarƙashina. Amma ke Kaltuma da ko sunanki ba za ki iya rubutawa ba, Allah cutar ki za a yi. Ga 'ya'yana za su min komai? Matan dai aikin san aure za su yi. Yasir kuma abu ne mai wahala ya riƙe kasuwanci.
Domin na lura hankalinsa ya fi karkata ga ɓangaren aiki. Bayan nan ma, kasuwancin crude oil yana da buƙatar kuɗi mai yawa, sai mutum ya tsaya da ƙafarsa. Zan ɗan haɗa abin da yake hannuna, sai na ga ko zai kai nawa, sai ka ƙara min da wani abin. Haba Alhaji, ina matar Alhaji Haruna mai yadi, ai wannan kasuwancin ba zai gagara ba. Tana magana har da wani ɗaga masa gira kamar wata tsohuwar karuwa. Hafa dai ya murmushi ya girgiza kai. Sai da aka kira sallah azahar sannan ya fita gidan, ita kuma ta fito daga ɓangarensa ta nufo nata. Tana tunanin yadda za ta zama ɗaya daga cikin attajiran matan jihar Zamfara idan ta fara kasuwanci. Bayan kasancewar ta mata Alhaji Haruna mai yadi. So take ta mamaye ko ina ta sha gaban momi a yanzu. Ta yadda ita kanta momin sai ta yarda Hajiya Kaltuma ta fi ta komai. Ta shigo falonta cikin yanayi na farin ciki da jin daɗi. Ta tarar duka yaranta suna zaune a falon suna hira, banda Ruma, da tunda ta dawo ta ware kanta. Daban take rayuwarta ita kaɗai ba tare da sauran 'yan uwanta ba. Haka ma bata sake kusantar mahaifiyarta ba. A baya kuma ba haka take ba. Ita ce 'yar auta Hajiya Kaltume, kuma ita ce shagwababbiya 'yar riƙon jakar Hajiya. Hirar me kuke? Yadda za mu tashi garin nan idan Allah ya nuna mana bikin mama. Hajiya Kaltuma ta yi murmushi. Gaskiya ne, za a yi biki na ban mamaki. Dama wasu daga cikin abokan mahaifinku ba su san ya taɓa aurarwa ba. Mama ta yi dariya. Hajiya, wa ke magana auren safuna, auren ƙauye, kuma tun kamun Abba ya suna. Aure na dai za a yi aure na ji da faɗa da zai tashi hankalin midiya ya zama topic of discussion a Gusau. Hajiya Kaltuma ta kuma yin murmushi kamun ta bi kowa da kallo. To Allah ya nuna mana, shi ma angon naki ai na lura ɗan son riya ne. Wallahi haka yake, ya ce aurensa na farko auren haɗi ne, shi kuma baya son matar, aka masa dole, shi yasa bai wani bada jiki ba. Amma aure na? Daga suka yi dariya. Kaira ta ce, yaya mama, yana son ki wallahi. Da alama wacce mata tashi za ta sha wahala a hannunki. Eh, kar ki je da yake zaginta, ni har tausayi take bani. Ba a tausayin mata ai mama, raba kanki. Kina shiga gidan nan idan ta samu sa'arki, waje za ta yo da ke. Wai ina Ruma? Hajiya ta karasa tana tambayar su ‘yar autarta, domin ta zagaye falon ta kallo bata ga Ruma ba. Salma ta ce, Hajiya kin san Ruma tana ɗakinta. Yanzu ta mai da kanta aljana, ba ta son mutane ko kaɗan. O ni wannan yarinya. Hajiya ta nufi hanyar bene. Sai da ta yi kamar ta shiga ɗakinta sai kuma ta nufi ɗakin Ruma. Ta tura ƙofar ɗakin ta leƙa. Sai ta hango ta zaune akan study table. Tana riƙe da wani textbook tana karantawa. Ke! Ta jiyo ta kalli Hajiya Kaltume. Sai ta shigo cikin ɗakin ta mai da ƙofar ta rufe. Ta nufe ta tana faɗin, wai ke? Wani sabon iskanci na kika ƙirƙira yanzu da rainin wayo? Sai ki ware kanki daban kina rayuwa kamar wata mayya? A take idonta ya cika da ruwan hawaye. Ba na son gidan na Hajiya. Na faɗa miki ina son na koma gurin Hajiya Binta da zama ko Anti Farisa. Babu inda zaki je, babu gidan uban da zaki zauna idan ba za ki iya rayuwa a nan ba, to sai dai ki haɗi zuciya ki mutu. Hajiya ta faɗi cikin ɓacin rai, sannan ta juya. Dab da za ta kai hannu ta buɗe ƙofar ɗakin Ruma, Ruman ta miƙe tsaye ta ce, har yanzu Hajiya, gani nake kamar ba ke ce ba. Na san ba kya son amma. Amma kisan kai Hajiya, kisan kai, biki ga yadda suka fasa masa kai ba. Ko ina jini yake. Still kuma suka karɓi kuɗin gurin Abba. Hajiya, mamaki nake yadda zuciyarki za ta iya aikata haka. Kullum sai na yi mafarkin Hamad, abin da na gani ya kasa fita a idona. Ni kan ina ma dai ke ba uwata ba ce. Hajiya Kaltuma ta jiyo a fusace ta nufo Ruma gadan-gadan. Tana isa gurin da Ruma take tsaye, ta ɗauke ta da mari ta rufe ta da duka. Yaushe wuyanki ya tsauri har haka? Bakinki ya furta kalamai irin haka. Don ubanki fuska ta kika gani tare da mutanen? Ko kuma gurin kika gani? Cikin kuka Ruma ta soma bata amsa. Amma sun yi magana da ke lokacin da suka ɗauko mu. Hamman ma ya ji muryarki, shi yasa kika ce a kashe shi. Hajiya Kaltuma ta yi saurin rufe Ruma baki, ta juya tana kallon ƙofar ɗakin, sannan ta juyo ta kalli Ruma tana kuka. Wallahi ban ce su kashe shi ba. Yaushe zan ce a kashe shi? Wallahi ban ce a kashe shi ba. Kuma wallahi idan wani ya ji maganar nan Umar Rumana, sai kin yi baƙin cikin zuwa duniya. Hajiya Kaltuma ta sake ta ta fice daga ɗakin da sauri tana share hawayenta. Da haki ta isa nata ɗakin, ta zauna a bakin gado kamar wadda ta yi gasar tsere. Haki ne na jin tsoro da fargaba faruwar wani abu, ba na wanda ya yi wani aiki ba. Da sauri ta lalubo wayarta ta kira macen da take share mata kukanta. Hajiya Fati, ke kaɗai ce? Eh, ni kaɗai ce Hajiya Kaltume. Lafiya? Hajiya Kaltume ta fashe da kuka tana faɗa mata abin da Ruma ta yi mata. Ah, to ita kuma banda abinta duk saboda wa kike abin?
Ita wannan ba ta gani ai. Da ma Kairi ce, ita ce mai irin zuciyata. Kuma ni wallahi ban ɗauki yaron nan dan a kashe shi ba. Ƙaddara ce kawai. Ni ba ma shi na so a ɗauka ba. ‘Yar makauniyar na so a ɗauka, amma abu ya zo a haka. To yanzu me abin yi? Abin yi kawai mu rufe mata baki, don na lura tona min asiri za ta yi. Tun da ta dawo fa gaba ɗaya ta canza, sai zancen barin gidan take. Nan gaba kaɗan za ta iya cewa za ta faɗa wa wani idan abin ya cika ta. Lallai da maganarki, haka ya kamata a yi. Ita bata san kan duniya ba. Shekara 17, me ta sani? Ai da gaske ke da baki saka ta a lamuranki ba, duk da shige mikin da take da kuma irin shakuwar da kuka yi. Wannan ai sai ta faɗa duniya mun je gurin kaza da kaza. Ina zan yadda? Ai duk yarana bana zuwa da ko ɗaya, sai dai na faɗa musu. Haka ya kamata. Gaskiya ki kira shi ki faɗa masa komai. Idan akwai yadda za a yi a danne bakinta, sai kawai a yi, don kar ta faɗa. Zan kira shi. Dama ban gama fita daga bakin cikin Iyamu ba, yanzu ita kuma za ta buɗe min wani sabon shafi. Wallahi kuwa, shegiyar daga ta sake jefo mana ‘yan biyu, haihuwa kamar karya, kuma du maza. Ta dai rantse sai ta ci gadon Alaji. Dama shi ne take yi wa. Ai wallahi an rage mugun iri ma. Yaran nan ba kina faɗa yadda yake damun ku ba? Wallahi ya addabi kowa, kuma ni ba shi na ce a ɗauka ba. Iya ‘yar macijiyar na ce a ɗauka. Su kuma sai suka ɓata aikin suka kira wayata a gabansu, yaro ya ji muryata. Shi ne dusula. Ni kaina kullum da tunanin yaron nan nake kwana. Abin ya hana ni sukuni sam. Allah dai ya rufe asiri, ka wannan ‘'yar autar taki ta janyo mana jagwal. Amin, ai maganin ta zan yi. Daga haka suka yi sallama. Babu ɓata lokaci Hajiya Kaltuma ta lalubo lambar wayar malaminta, ta kira shi domin kai masa kukanta. Dama kiran Hajiya Fati da ta yi, tana neman shawara abin da ya dace ne, domin ba ta yanke hukunci sai ta shawarci aminiyarta. Tabɗija. Lalle Hajiya Kaltume. Haka gabar taki ta yi tsamari? Tab. To idan kin tashi rufe bakin Ruma, sai ki haɗa ki rufe har da bakin waɗanda kika sa aikin. Domin shi sharri ɗan aike ne, inda ka tura shi haka zai dawo, kuma komi daren daɗewa, duk nisan jifa ƙasa zai dawo. Ki jira naki lokacin. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.